Da guzuma su harbi karsana kawai don su biya bukatunsu.
Akwai wata da suka taɓa soyayya da ita, ita ma kuma mata aure ce. Duk wani exam da za a yi sai ba ta A.
To fa malamai magada annabawa sun ce, don neman ilimi kada ki yadda ki bari a ɓata rayuwarki da sunan tagomashi bayan kin miƙa wuya.
Babu inda aka ce walau boko ne, walau addini ne, walau inda duk mahangar da zaka je ka duba, in aka ce ilimi, ilimi ana haɗa shi ne da tarbiyya.
Shi kuwa matashin nan da ya tattaki tun daga jihar Jigawa ya kuma zo nan jihar Kano don ya ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɓara.
Dalili ne da yake tsakanin gwamnan jihar Jigawa da gwamnan jihar.
Muna kuma tafa da fannin namu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma fa idan mun shiga cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wazantarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ne dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuma mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai, amma a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya umarci hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar mataki wajen kamo wanda suka yi sanadiyar rasuwar hadiminsa mai kawo masa rahotanni daga ma'aikatar tarihi da al'adu ta jihar, Sadiq Gentle. Marigayi Sadiq Gentle ya rasu ne a safiyar yau Alhamis a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad biyo bayan raunuka da ya samu bayan wani mummunan hari da aka kai masa a gidansa. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan jama'a da kuma tallafawa mabukata a ƙasar nan ta ce akwai buƙatar gwamnatin Kano ta ƙara tashi tsaye wajen kawo ƙarshen rikice-rikicen faɗan daba da fashin waya da makami da ke damun jama'a a sassan jihar nan. Daraktan ƙungiyar ta Awareness for Human Rights and Charity Foundation a matakin ƙasa, Comrade Awal Usman, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a Alhamis ɗin nan. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wato SUBEB, da ta ƙara jajircewa wajen zaƙulo 'ya'yan Fulani makiyaya da ba sa zuwa makaranta don ba su ilimin addini da na zamani domin ƙara inganta rayuwarsu. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi bakuncin kwamishina na ɗaya a hukumar ta SUBEB da ke nan Kano, Wada Ibrahim Daho, ranar Alhamis a fadarsa. Adam Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu matan ke kule-kulen samari da zawarawa tun kafin su kammala idda, tare da jakadiya Fadila ya Utiga.
To bari mu fara da saƙon Safiyanu Mustapha Gaya, inda yake cewa maganar gaskiya laifin iyaye yana taka muhimmiyar rawar gani ko kuma rashin sanin hakkin addini ne. Shi kuma saƙon Najib Jibril Sharaɗa cewa yake gaskiya dai abin ba daraja, wai shiga maka da kare. Shi kwa saƙon Abubakar Baita Dutsa cewa yake ya salam Baba Suda, abin sai dai shiru da baka a wajen mai ciwon haƙori. Ubangiji Allah ya sa mu dace. A ra'ayin Abba AK Tsamawa kuwa cewa yake tabbas haka ne kuma ya saɓa wa addinin Musulunci. To mu je ga saƙon Firdausu Nuhu, inda take cewa yo Baba Suda, gidan ne ba mu walati, shi yasa ake bazama neman na riƙe kai. A saƙon Alhassan Inuwa Gagara cewa yake gaskiya ina ganin Baba Suda akwai rashin ilimin addini, amma hakan bai dace ba, Allah ya ganar da su. To bari mu karkare da saƙon S Yara mai Arsenal, inda yake cewa wallahi rashin ilimi ne da laifin iyaye.
An gai da 'yar mutantiga. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan batun cin zarafi da ke faruwa tsakanin al'umma, kasancewar yakan faru ne a wurare daban-daban bisa mabambantan dalilai na son zuciya ga masu aikatawa. Batu ne dai da ake ganin ya zama tamkar hantsi ga gidan kowa, domin al'umma da dama kan hakikanta cewa kusan duk wajen da ake haɗuwa tsakanin maza da mata ko kuma iya matan ko mazan kawai, hakan na faruwa ta sigogi kala-kala.
Wani lokacin a yi nasara, wani lokacin kuma a tashi babu nauyi domin ba a samu nasarar cikan muradi ba, duk da dai ba tare an zama ɗaya ba, domin a wasu lokutan wasu kan yin tirjiya su nuna sun ƙi wayan, wato dai su ƙi miƙa wuya. To su dai a wannan karan da ya saka takalmansa sai ya nufi manyan makarantu, tunda dai nan ma wuri ne da ake haɗuwa mutane daban-daban, maza da mata, manya da yara, masu ɗabi'u da ra'ayoyi kala daban-daban, tunda dai nan ma na cikin inda ake zargin akan samu cin zarafin tsakanin malamai da ɗalibai ko kuma tsakanin ɗaliban a junansu. Lamari ne dai da kowa ya san cewar tsabar saba lamba ne, domin daga mai yunkurin yin har wanda ake yunkurin yiwan ko kuma aka riga aka yi wa sun san ba daidai ba ne. Kayya a wasu lokutan ma akan samu abin nan da masu iya magana ke cewa ga mari ga tsinka jaka, domin buƙata takan biya ga wanda ya so ya ci zarafin, amma kuma wanda aka ciwo zarafin ya tashi a tutar babu, ma'ana bukatarsa shi ba ta biya ba. Tunda dai akan yi tsarin nan ne na ban gishiri in baka manda, inda gishirin yakan samu amma mandar sai ta makale makal, tamkar an aiki bawa garinsu. Kaga ko an haraka ta faru, ai tabbas ya zama ga mari ga kuma tsinka jaka. Na san mai sauro kana sanada yadda malamai magada annabawa suka ta kira kan a dinga barin 'ya'ya mata suna yin karatu mai zurfi, domin mu 'yan arewacin ƙasar nan a daina barin mu a baya. Amma a wasu lokutan da sun fara karatun sai su daina, inda ake ganin matsalar ta cin zarafi na cikin abin da ke taka rawa, sannan kuma ya taka musu birki su tsaya cak, kasancewar kirikiri za a nuna ana buƙatar yin ban gishiri in ba kamandar, da zarar kuma suka ƙi sai tsangwama da barazana ta fara shiga, ko kuma a fara tila carry over, a yi ta ɗauka har sai ta kai jallin da za ta zama spill over. Idan kuma ta yawa sai ka ga an gudu an ban makarantar. Allah sarki rayuwa. Hakan ce ta sa Suda ya nutsa cikin ɗaliban, har ma kuma ya samu nasarar zantawa da ɗaya daga cikin ɗaliban wanda aka taɓa yunƙurin cin zarafinta lokacin da take karatu a baya. Duk da dai mun jirkirta muryarta.
Tun muna kamar ajin farko a wannan lokacin ya shigo aji, bayan ya gama lecture sai ya saka kamar kaftin haka, ya ce watan nake so ka zo min da ita. Bayan ya gama ya fita sai ya zo ya ce min ki biyo ni. Na ce kamar ya biyo ka, ki zo kar ki wani damu, ina wajen. Na ce to. Muka tafi tare sai yake gaya min cewa gaskiya ina son ki kuma zan baki kulawa, kar ki wani damu, zaki na cin exams, amma me kawai dai ki bani namban ki, in ya so sai mu dinga magana, kin burge ni, meme kina da kyau, meme haka dai. Babban mutum ba. Sai muka tafi, na dawo na bashi namba na. Daga nan sai fara man magana ta WhatsApp, yana turo min irin hotuna haka, videos haka, abubuwa dai. Sai in ƙi mishi magana, sai yake nuna cewa in dai fa ban yadda da abin da yake so ba, wallahi daga ni har ƙawayena sai mun zo makarantar nan a wofi, mun tashi a wofi, don ba za mu taɓa ci gaba ba. Ya dinga tsorata ni, hankali na ya tashi, ni kuma na zo ina son in yi karatu.
To misali sai kika ce ya turo miki hotuna da kuma bidiyo kala daban-daban, na menene?
Na banza, kamar stika haka ta tsaraici zan ce, irin hotuna shi ma dudai na batsa, abin ba kyan gani, hankali na ya dinga tashi, kuma yanayin shekarunsa bai kamata a ce ya yi haka ba.
Ita ma dai wata ɗalibar da ta nemi mu sake sunanta ta bayyana wa Suda cewa tabbas irin hakan ta taɓa faruwa ga wata ƙawarsu.
Akwai wani daf da yake ɗaukan mu lecture. Gangan yake tillar da mutane ma ko dan ka je gurin sa ya buƙaci wani abu a gare ka. Akwai wata ƙawata wadda nake tare da ita. To mata aure ce, amma mafi akasari in na wuce ta wajen ofis ɗinsu ina haɗuwa da ita da ƙawayenta ko sun je ko wani waya kai, in short ma dai in gaya maka suna soyayya da ita, kuma mata aure ce. To ni karan kaina ma na same ta nace me yake zuwa yi wajen Dakta? Ita wallahi ba abin da take zuwa yi, muna ɗan zama ma gurin cin abinci sosai guri ɗaya da ita. To sai ake ba mu labarin ake cewa ai ba ma ita kaɗai ba. Akwai ajin da yake gaban mu kenan, ya ce shi ita ma akwai wata da suka taɓa soyayya da ita, ita ma kuma mata aure ce. Duk wani exam da za a yi sai ba ta A, aka ce masa ai mata aure ce, ya dinga cewa shi wallahi ƙarya ne, ba mata aure ba ce. Suka ta soyayya su da ita. Ƙarshe dai sai da ciki ya bayyana a gare ta, sai ya dinga bata carry over.
Shi kuwa wani matashi cewa yi ai ‘yar uwarsa da ta taɓa fuskantar hakan a baya sai da ta so ta bar karatun kwata-kwata, domin ko da hanyar makarantar aka yi sai ta ji gabanta ya faɗi. Amma dai da taimakon Allah suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki har sai da aka samu natija.
Ta fara zuwa makaranta, so sai ta zo tana kawo min ƙorafin cewa ga abin da yake faruwa, wani malaminsa a makaranta ya karɓi lambar ta, To tunda kaga malami ne ya ce ba ni lambar ki, zai iya yiwuwa ko kaga dole za ta bashi, kuma farkon shigarta ne. Kawai kuma wai sai ya dinga turo mata wasu abubuwa da basu dace ba. Ni gaskiya na ma yi mamakin wannan abun. So da na ga abun ne na tabbatar, na ce mu gani, na kira shi ma a waya, ta tabbata dai shi ne. Da ita dai na bata shawarwari kuma na ja hankalinta, na ja kunnenta akan ta kula da abin da ya kai ta, kar ta biya masa. To kuma sai muka ga dai gaskiya abin nasa ba mai wannan ba ne. To shine kawai muka bi hanyar da muka bi don mu taka masa birki, kuma alhamdulillah birkin ya taku cikin taimakon Allah mun yi nasara.
Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba muka tuntuɓi ɗaya daga cikin malaman a manyan makarantun, wanda ya ce tabbas hakan takan faru, amma fa idan ɓera da sata, daddawa ma na da nata warin.
Wannan matsalar ba za a ce ba ta faruwa ba a cikin manyan makarantu. Wani lokacin a samu alaƙa mara kyau tsakanin ɗalibai da malamai. Har ka ji malami wani ya ƙudirce a zuciyarsa cewar zai cuci ɗaliba in bai samu wani abu daga gare ta ba. To amma matsalar shine, wato duk sanda ka ji waɗannan matsalolin, in za ka tsaya ka yi bincike na tsanaki, kaɗan ne ake samu daga gurɓatattun malaman. Ba na ce ma ba gurɓatattun malamai ba ne, amma kashi 95 cikin 100 daga ɗaliban ne. Sannan su kansu daga ɗaliban su ma matsalolinsu daga gidajensu ne, daga iyayensu ne. Duk yadda malami ya kai ga son yin ta'adi ko ɓarna ko cutar 'yar wani, sai ya samu ƙofa a gurin ita wannan ɗalibar, sannan zaka ga zai ma shigar da buƙatunsa ko wani abu. Yaran nan yaya suke zuwa makarantar? Wace irin shiga suke yi a matsayinmu na musulmai? Sannan a al'adarmu ta Hausa Fulani, wace irin shiga yaran nan suke su zo makaranta? Kuma iyaye suna kallon su daga gidajensu suke fitowa. Wata zaka ga mayafin da za ta saka ko wuyanta ba zai lulluɓe ba, haka za ta zo makaranta da irin ɗamammun ɗinkin nan da komai da ka sani da waye. Iyaye sansan za su turo ta cikin mu'amalar da ba ita kaɗai ba ce ba, kuma iya mata ba ne kawai. Ko ba malamai maza, akwai maza 'yan ajinsu, ɗalibai 'yan uwansu, wanda abubuwan da yawa ma yanzu wani lokacin mun fi zargin cewa sun fi faruwa a tsakanin su da abokanan karatun nasu, wato maza. Wani lokacin zaka ga ɗalibar ita ce za ta yi ta neman shishshige wa malamin saboda ba ta so ta yi karatu, ba za ta tsaya ta sha wahala ta yi karatu ba. Idan dama can halayyar ta kenan, in ita ma in ta samu ƙofar wani lokacin koya, sai kaga tana neman shige wa malamin akan ta nuna masa wata buƙata domin ta cimma wani nufi nata. Ai me ake cewa, sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga.
To da yake batu ne da ya shafi haƙƙi, mun tuntuɓi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa mai taken Human Rights Network Nigeria, Comrade AA Haruna Ayagi, wanda ya mana ƙarin haske akan batun da kuma yadda suke yi don ganin cewar idan irin lamarin ya zo gabansu sun warware.
Matsala ce da ana kakkawo ta a gabanmu da yawa. Duk makarantar da ka sani ana koyarwa, in dai sunanta makaranta, ba ta bokon ba, ba ta Arabiya ba, ba ta daren ba, ba ta islamiyya ba, ba wadda ba a kawo mana irin wannan matsalar na ko a samu malami yana ƙoƙarin neman babban mace, ya riƙe wa ɗaliba wani abu da sai ta bashi wani abu zai bata, ko a samu malami da ka a yin karatu ya zarce inda bai kamata ba. Dukkan manyan makarantun nan da ƙanana, ba wanda ba a kawo mana irin matsalolin. Kuma hanyoyin da mukan bi mu maganta matsalolin, rubutu muke mu tura wa makarantar, makarantar ta satin wani kwamiti, mu je mu zauna a kawar da matsala. Shi yasa ma jama'a ba sa jinta, shi yasa kuka ji ba a yaɗa ta. In ba a manta ba, ko a kwanakin baya a kudu, sakamakon yawan manyan makarantu da suke amfani da damammakin su, wasu daga cikin malamai su ringa neman ɗalibai. Ai an ɗan yi wani ƙaramin law wanda yake nuna duk wanda ya yi irin wannan to zai fuskanci hukunci. To wani zubin idan mun je ana zargin an yi abin ko ba a yi ba, in aka zauna muka tattauna, in malami ya aminta ya yi, za ka ji ya ce ya yi kuskure ne. To mu kuma mu ce to makaranta sai ta ɗau mataki a kansa, in ba haka ba ko za mu gaba.
To ko mai malamai magada annabawa za su ce akan batun? Tambayar kenan da jakada Adam Abubakar Indallahi yawa Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, wanda kuma shine mataimakin kwamandan Hizba a hukumar Hizba da ke nan jihar Kano, wanda ya ce yin hakan ba daidai ba ne, kuma bai kamata a ce mutum ya lalata rayuwarsa ba.
Daga da aka ce mutum ba shi da ilimi ko wani iri, za ga rayuwarsa lalatacciya, bauɗaɗɗiya, ba ta da wani ma'ana. Amma ba inda aka raba ilimi da tarbiyya. Shi Balarabe yana cewa a tarbiyyatu ta'alim, da ilimi da tarbiyya waje ɗaya suke. Kaga babu ta yadda za a yi garin neman gira a rasa ido, ya zama na abubuwan da wasu malamai suke yi na makarantu wanda bai dace ba. Ɗaliba a kai ta daga gidan mutunci ta je ta koyi ilimi, ta koyi tarbiyya, ta zama mutum, amma daga nan sai a dinga ƙoƙari yadda za a lalata rayuwarta, ko kuma wasu ɗalibai abokan karatunta su ma su dinga yadda za su salwantar da rayuwarta.
Ke ɗaliba, ki sani wannan ilimi ɗin amana ce, jikin nan naki amana ne, Allah zai tambaye ki a kai. Kai kuma malami da aka turo ko kuma ɗalibi a bakin karatu, ka dinga lalata tarbiyyar mutane, ka sani duk wanda ka lalata kai ma Allah sai ya kama ka. Babu inda aka ce walau boko ne, walau addini ne, walau inda duk mahangar da zaka je ka duba, in aka ce ilimi, ilimi ana haɗa shi ne da tarbiyya. Na haka daga ran da aka ce ilimi an neme shi tarbiyya ta lalace, ilimi bai ba. Na haka jikinki ba jiki ba ne na sata, ba jiki ba ne na sayarwa. Kai ma malami ka sani ilimi aka ce ka bata, ba ka bata ta ba, ba ka shashantar da ita ba. Kai ma kuma kana da 'ya'ya, kuma Allah zai tambaye ka akai.
To wannan dai shine jigon rahotanninmu na wannan rana wanda tuni muka wallafa shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Amar Gazali Yakubu ya leƙa mana shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin Aliyu Ibrahim Dan Hassan, ya ce wannan batu haka yake gaskiya. Yana da kyau masu irin wannan halayyar mara kyau ku ji tsoron Allah, domin a matsayinka na malami mai ba da tarbiyya, yara amana ce a gurinka, kuma duk abin da kai wa ɗan wani wata rana sai an yi manaka, mai kyau ko mara kyau, Allah ya ganar da su. Maryam Dalita ta ce tabbas wannan matsala tana faruwa, amma na da kyau mata su dinga tsare mutuncinsu a duk inda suka shiga, su kuma masu yi su sani cewa Allah yana gani kuma abin da kai za a yi maka. Sadiq Gimba kake cewa wannan batu haka yake akan samu lakcarori marasa kirki masu amfani da damar su wajen tsorata ɗalibai musamman mata don biyan buƙatar su. Mafita shine a riƙa ɗaukar tsatsauran mataki ko hukunci akan duk wanda aka samu da wani laifi. Aisha Dauda ta ce haka ne Suda, ko ni kaina haka ya faru da ni, da ƙyar Allah ya kwato ni, sai dai na sake course ɗaya a sakan semester. 'Yan sadina sun tafi sabis suka bar ni, sai daga baya ni ma na zo na tafi, alhamdulillah yanzu ya zama tarihi kuma na tsira da mutunci na. Alhassan Maimunuwa Gagara, gaskiya ne Baba Suda ka ce wannan yana faruwa, amma wasu matan su suke ba da fuska ga wanda suke aikata irin wannan laifi. Ya kamata da a dinga ɗaukan mataki akan masu shi. Dini Zaki Kura da Zaidu Alhassan Ibrahim da Bashir Bello Suleiman Gurin Gawa da Malama Hafsat Muhammad Odil da Ɗaya Butela Dan Goro da Inyas mai gida gyaran ya, ga sakonninku, lokaci ba zai bari mu ɗauka ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza. Za kuma mu leƙa kasuwa wajen Muhammad Umar Sharɗa domin mu karɓo talla. To a nan kuma matashin nan ne da ya taso tun daga jihar Jigawa ya to nan jihar Kano domin ya karrama gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake jajircewa wajen aiki, inda yake ganin gwamnan ya yi fintinkau a tsakanin tsara. To sai dai tun kafin ya ci Talata da Laraba a tahowar tasa, tunda dai a ƙasa ya ce zai taho. Babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar da sanarwa ta shafinsa na Facebook, ya ce a shaidawa wancan matashi ya tsaya kar ya ƙaraso, sai dai ya sani bai sani ba Allahu alam, ya dai ƙaraso. Bayan kuma ya ƙaraso jihar Kano ne, amma ya gaza ganin gwamnan ko wani muƙarrabi nasa. To sakamakon hakan ne ya sa ya garzo gidan rediyon Dala ya kuma dira kan teburin Suda riƙe da gundume lambar karramawar a hannunsa, tana ta jale-jale kamar ma ta faɗi domin rinjayarsa take. Ga dai shi gabjeji. Hakan je ta sa jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi ya zanta da shi.
Sunana Lawan Habibu daga Dutsen jihar Jigawa. Ni ne matashin da yau tattaki daga birnin Dutse jihar Jigawa zuwa Kano domin karrama mai girma gwamnan jihar Kano.
To me ya ɗauki hankalinka ne haka?
So abin da ya ɗauki hankali na na yin wannan tattaki saboda irin halayya na mai girma gwamnan jihar Kano, mutum ne mai karamci da kusanci ga talakawan jihar Kano.
Matsayinka na ɗan Jigawa, ai a iya cewa me yasa baka je wa gwamnan Jigawa, ko shi ba shi da wannan halayya?
Yana da wannan halayyar. Dalilin da na ce maka dalili biyu ne. Dalili na farko na faɗe shi, dalili na biyun dalili ne da yake tsakanin gwamnan jihar Jigawa da gwamnan jihar.
Wani irin dalili?
To wannan na bashi a zuciya na ne sai ranar da na haɗu ga ni ga mai girma gwamnan jihar Kano zan bashi abin da na taho masa da shi na karramawa kuma in faɗi dalilin.
Ai a iya cewa wala Allah tun kafin ka taho aka ji labarin tahowar naka kuma suka ce ka dakata kar ka shigo. Me yasa aka?
So ai ni ban tsinkayi wani labari na cewa kar in taho ba har sai da na shigo Kano kuma gaban fadar gwamnatin jihar Kano na samu labarin cewa an ce in dakata, kuma a wannan lokacin na riga da na zo.
To me yasa ba koma ba?
Dalili ɗaya, na riga da na zo.
A ina ka samu masaukin da kake so?
Gaskiya a ƙofar gidan gwamnati dai na tsaya, kuma a nan na kwana na waye, sannan washe gari ban kwana a ƙofar gidan gwamnati ba, sai na ɗan samu makwanci inda nake raɓewa a wani masallaci nake kwana, haka ne wa'innan kwanakin.
A can a Jigawa wace irin sana'a kake?
Malamin makaranta ne, kuma na biyu manomi ne ni. Matashi ne mai gwagwarmaya mai an sani a fannin sana'o'i daban-daban.
To da fatan za a koma gida lafiya. Yanzu kuma za mu tafi ne ga Jami'ar Bayero Kano, inda a kwanakin baya wani matashi ya rasa ransa Sakamakon masu fashin waya da makami da suka illata shi. Kuma da Umar Hamisu Kofar Na'isa ɗaya ne daga cikin makusantan wancan matashi.
Alaka ta shi alaka ce mai matuƙar ƙarfi, kuma duk wani abu da zai a jami'ar Bayero zai tuntuɓe ni, zai ce min bai shawara. Ran da suka kashe shi inda dare, dama sun fito kwacen waya, sun kuma san inda yake zama. Na daddana waya suka zo suka same suka tattaka masa wuƙa a cikinsa, suka kuma sare shi a kisa dai aka yi mai na wulakanci. Tabbas abin takaici ne, abin Allah wadai.
To ita ma fa jami'a ta Bayero ta ɓara.
Sunana Lamara Garba, daraktan hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero ta nan Kano. Kamar yadda sanarwa ta gabata muka sanar shine masu kwacen waya a nan unguwar Ɗorayi inda shi yaron yake da zama, cikin dare wajen ƙarfe 11 suka afka mar, suka caka mishi wuka, suka karɓi wayar. Lokacin da aka ruga da shi aka kai shi asibiti, kafin a ankara ya rasu. Jami'an tsaro ana na ana ta bincike a kai, kuma in Allah da ana ta ƙoƙari da za a gano suwa suka yi wannan aika-aika, kuma doka ta yi aiki a kansu.
Ko a baya bayan nan ma dai akwai ɗaya daga cikin matasa a nan jihar Kano, Sadiq Gentle, wanda suka haura har gidansa suka kuma illata shi, har ma kuma a bayan mai martaba san Kano Dr. Muhammadu Sanusi na biyu ya tattaki har inda aka kwantar da shi ya kuma duba shi, inda a wannan rana Allah ya masa rasuwa, kuma tuni mai martaba sarkin ya jagoranci masa sallah. Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Yanzu kuma sai fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan kalmar nan ta bilbilo. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake nufi.
Bilbilo kamar abu yana bulbulowa.
Ai babu ma abin da zai ƙwaƙwalwa wani bulbulo ne.
Gaskiya wallahi ban sani ba.
Bilbilo, ai bilbilo tumbuɗi ne.
Bilbilo a gaskiya tsuntsu ne.
Ai bilbilo amai ne.
Wani tsuntsu ne.
Bilbilo ana nufin bulo kawai.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malamin Hausa ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin bayani.
Bilbilo dai a taƙaice wani nau'in tsuntsaye ne wanda yake yin gida musamman a kago ko tsangaya ko kuma zaure. Sannan kuma yana yin gidansa a sama yadda yara ko ma babban ba zai iya taɓowa ba. Wannan shine a taƙaice.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da fannin namu na tabdijan ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasa jagora, Adam Abubakar inda layi shi ne ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.